Wai yaushe babban malamin nan Sheikh Sani Khalifa Zaria zai fito daga hannun jami'an tsaro? Wannan ita ce tambayar da ita yawo a zukatan al'umma, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Kuma wane ƙoƙari malaman ɗariƙa suke yi domin fitowar malamin? A ci gaba da rarrasar al'umma mabiya ɗariƙar Tijjaniya, inda babban malami Ali Sheikh Khalifa Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ƙara rarrasar zuciyar al'ummar 'yan ɗariƙar Tijjaniya, inda ya ce sun je har ofishin tsaro na ƙasa inda suka tattauna a kan matsalar, inda ya ƙara bawa 'yan al'ummar Tijjaniya haƙuri domin ana nan ana ta ci gaba da ƙoƙartawa wajen gani an sallamo malamin, inda ya tabbatar da cewa malamin yana cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma yana waje wanda babu ƙasƙanci a cikinsa a matsayinsa na babban malami. Sai dai ana nan ana ƙara faɗaɗa bincike, inda ya ƙara da cewa mutanen da aka gayyata ba Sheikh Khalifa Sani Zaria ba ne kaɗai, akwai wasu daga cikin al'umma waɗanda su ma suka shiga cikin wannan jarabawa.
Game da ɗan uwanmu wanda shugaban Fitiyanu ya yi magana, ɗan uwanmu Sheikh Khalifa Malam Sani, Allah ya yi masa, ya yaye mana halin da yake ciki. Hakika kamar yadda muka ga 'yan uwa, mun je Abuja. Ran da muka shiga Abuja ran Talata, jirgin ma aiko mana aka yi, ɗan uwa ya ɗauke mu ya kai mu don wannan abu. Muna shiga Abuja ba mu yi komai ba sai ofishin tsaro na ƙasa gaba ɗaya. Da ni da waɗansu yan uwa a ciki, akwai shugaban Fitiyar Islam na ƙasa, akwai kuma ɗan shi malam ɗin da muka ɗauka muka tafi wajensu. Suna jiran mu dukansu wanda ya kamata mu gani, don mun ce musu ga mu nan zuwa kan al'amarin abin da ya dame mu. Muka je muka same su cewa ga abun da ya kawo mu, yan uwa gaba ɗaya ƙasa kun dai ga abin da ke faruwa. To suka ce lalle su ma abun ya dame su yadda ya dame mu, amma kamar yadda muka ga yan uwa ne, al'amari ne irin wayannan in suka faru a ƙasa, abu ne ana bin sa ne daki daki da hankali. Saboda misali, kowa ya san abin da aka kira abu cewa aka yi waɗanda suke shirin kamar juya gwamnatin ƙasa, cikinsu ne wani ya ba shi kuɗi misali. To in ka ga mutumin nan yanzu wanda ya ce yake cikin irin wannan hali, ai irin wannan mutane kwata-kwata ma Allah ya sa kar su ambace ka a cikin halin da suke ciki, saboda ba kai kaɗai ba ne, kowa za a kakkawo mutane a ta tarawa da duk wanda ya hulɗa da su irin wannan sai an kawo shi, ko ya kake. Yana gaya mana cewa kai malam, irin halin da ake cikin nan, ko matan shugaban ƙasa ce aka ce aka saka sunanta a cikin, sai ta zo, sai an kai ta inda ake kai mutane, misali kenan. Saboda haka abin da zai kira wa ɗan uwan mu Tijjani, kuma ya ce mana, kuma ya gaya mana cewa wallahi wallahi wannan gwamnati suna ganin girman Tijjaniya, shugaban ƙasa yana ganin girman 'yan Tijjaniya sosai, saboda ya san gudu, su suka gaya mana, saboda ya san gudunmawar da aka bashi, suna cikin wanda suka taimaka mishi, kuma yana respected ɗinsu saboda uwarsa 'yan Tijjaniya ce. Shi wanda yake gaya mana saƙon ya ce amma ba a nan Allah da ga uwa suna ƙoƙari duk hanyar da za a bi Allah ya sa ɗan uwan malam sa Sheikh Sani ya samu zaman la ya samu ya fito cikin alheri. Amma abin da suke buƙata shi a masa addu'a, Allah ya yi masa, Allah ya yi mana, ya yi mishi. Sannan ƙasar mu kuma wata addu'a, halin da suke ciki Allah ya yi mana dukkan wannan bala'i. Ba abu ne na fushi ba, abu ne na haƙuri, tsautsayi ne yake tsora wato har suke gaya mana, suka je mu almajirai ne, mun fi su almajirci, har suke ce malam, mutum yana iya zuwa mutumin kiki rayuwar shi gaba ɗaya, rana ɗaya kawai sai ya shiga wani, sai ya zo wata ko wajen kame ko wani abu kawai sai shi ba fita masa, wani ma tafiya yake kawai sai a saka cikin yan rikici, saboda me? Allah ya kaddara mishi. Yace abu ne zai iya zuwa duk cikin ka, in Allah ya jarrabe ka sai jarraba ta same ka. Yana ga cikin jarraba da Allah ya jarrabe dan uwan mu, wannan abu da ya same shi, mu roki Allah, Allah ya yi masa, ya yi mana. Shi ne suka ci addu'an da za a yi mishi kenan. Amma duk yadda za su yi, su yi ƙoƙari, Allah ya da ana ƙoƙari ba zai samu. Kuma inda yake ba wani wajen walakanci ba ne, saboda shi kaɗai ne ma inda yake, saboda girman sana'a ana ga yasa malami wanda ka ba cikin tashin haka. Amma irin wannan harka in mutum ya shige ta, addu'a ne kawai maganin abu. Addu'a ne maganin. Sun ce a bawa jama'a haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a ci gaba da addu'a. Su ma suna ƙoƙari, abin ya dame su, amma abu ne a je a yi tunani a irin wannan harka. Har muke ce musu, shehi namu kullum karatunsa yana cewa, ya ce in an kama maka ɗan uwanka, a cikin wani karatunsa da yake yi, ya ce za ka iya zuwa kullum an kama maka ɗan uwanka kana neman alfarma, amma daga an ce maka harka ce na juyin mulki a ƙasa.
To fa sai ka ga kai kanka kana ɗan shiru shiru don ka ga ya abun yake, saboda abu ne na hatsari. Ta yiwu baka ko baka ciki, wani kawai ya ga dama ya ce daga ya faɗa su ba ruwansu, duk wanda aka faɗa sai ya zo. Amma ba wala, amma shi suna darajar shi inda yake da daraja da komai, amma abu ne ana da yawa. Amma shi matsayinsa yana na kuma Allah ya dara ba 'yan Tijjaniya haƙuri, su ƙara haƙuri, ba wai walakanci ba ne, ba wani abu ba ne, abu ne wanda ba zai yiwu ba ne kawai haka a cire. Amma suna ƙoƙari, in Allah ya yarda kuma malam zai dawo lafiya. Ai kowane lokaci zai iya dawowa. Suka ce irin wannan harka ba harkar da ake faɗa ba ne a media a ce an sake shi ko kaza, ai shiru a ji addu'a kawai. Za a iya mai da shi gida ma, amma saboda surutun mutane ba za a iya kawo shi gidan ba misali, saboda inda yake kamar gida ne, amma saboda surutun mutane ana kawo shi ko to kaga akwai irin sa da yawa wanda sun kai mutum wajen 100 kaza, duk a irin wannan suspect din suke. To yanzu aka sake wani ba sake wani ba, haka wani magana ne. Amma a can a kowa da inda aka ajiye shi har a gama inda aka kai inda ya kamata a yi, kuma kowa a bashi lafiyar shi. Amma suna nan suna ba wa 'yan Tijjaniya haƙuri, a yi wa malam addu'a, mu ci gaba da yawa kanmu addu'a, sannan a yi wa ƙasa kuma addu'a. Allah ya fitar da ƙasar daga cikin halin da take ciki, Allah ya kawo mana alheri, Allah ya taimake mu.